Kana da followers da yawa, amma kullum in ka tashi, maimakon ka ga followers ɗinka suna ƙaruwa, sai ka ga kuma followers ɗin naka suna raguwa. To menene wannan dalili da yasa kake samun wannan matsala? Wannan tambaya ce da nake samu daga waɗanda suke da manya-manyan account ɗin da suke da followers da yawa. Idan kana so ka san menene dalilin da yasa kake samun wannan matsala, idan kana so ka san yadda zaka ga shawo kan wannan matsala, idan kana so ka samu solution to this problem, to ka ci gaba da kallon wannan video. Amma kafin ka ci gaba da kallon wannan video, abin da nake so ka min shine ka danna mun screen ɗina so biyu, ka danna 1 2 har sai wato heart ɗin like ya fito. Ma'ana dai ina nufin ka tabbatar ka min like ɗin wannan video, shine kaɗai abin da nake so ka min. Har in kana so ka amfana da wannan bayani, to ka danna min like yanzu. Zan jira ka minti ɗaya, ka danna like, to alhamdulillah. Followers a Instagram ya your communities, community ne ka building, ka building wani society ne. So abin da ake so shine majority of your content ya zama so cewa abin da followers ɗinka ne suke so. Idan followers ɗinka suna following ɗinka, ka dinga lura da menene suke so kuma kana posting ɗin shi. The more kana posting abin da followers ɗinka suke so, the more fan base ɗinka da kuma followers ɗinka zai dinga increasing. But amma idan kana yin abin da yake contrary to abin da followers ɗinka suke so, so definitely za su dinga raguwa ba tare da ma ka sani ba. Because idan algorithm ɗin ya ga cewa ba sa picking interest a content ɗinka, kawai zai dinga wato unfollowing ɗinsu ne da kanshi. Zai ce waɗannan ma they are more like a bug, kaman ba su da wani amfani a wannan page, so za a clean ɗinsu out. So abin da zaka lura da shi kenan, ka tabbatar da cewa abin da followers ɗinka suke so shi kake yi. Ka duba me followers ɗinka suke so, sai ka dinga musu irin wannan abin. Akwai waɗanda suke su kuma 'yan gata ne. Ma'ana za ku ga akwai blogs da yawa wanda yawanci su ba ma reuse content ba ma, su ba sa ma nuna cewa sun ɗauko daga wani waje kaza, a'a, copy and paste ne kawai, data redundancy ne complete suke. Amma duk da haka sai ga suna samun followers, kuma suna samun comment da suke so, kuma suna samun like da yawa. Ma'ana komi dai yana yin sama. Abin da ya sa shine saboda followers ɗinsu abin da suke so shi ake ba su. Dama yawanci followers ɗin nan sun je blogs ɗin nan ne don su samu labarai, don su samu wato kaman wasu gist da abubuwa. So suna samun abin da suke so. The more followers ɗinka suna samun abin da suke so, so duk waɗannan abubuwan za a iya yafe maka. So shi isa kuke ganin blogs ɗin nan suna yin data redundancy da yawa, suna yin copy and paste da yawa, amma kuma suna samun increase in followers, increase in comment, increase in likes. All in all, the wisdom in this video is that idan kana so wato ainihin followers ɗinka su ci gaba da karuwa, ka dinga samun comment ɗin da kake so da likes ɗin da kake so, kuma kana da wato account ɗinka mai ƙarfi ne, shine ka dinga lura da abin da followers ɗinka suke so ka yi musu, ba abin da kai kake so ba, ba abin da ka ga dama ba. Saboda waɗannan followers ɗin naka jarinka ne, especially celebrities, kun san wannan. Don haka jarinka ne, ka yi musu abin da suke so, shine zai sa su dinga karuwa, kuma shine zai ƙara baka chances and opportunity of converting those followers into money. Ina fata kun ji daɗin wannan video. Idan kun ji daɗin wannan video, kada ku manta wannan video ya zo muku ne daga wato ainihin shafi na Widen, kuma za ku samu handle ɗina @IamWiden. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf.